Rayuwar Zakiyya, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda ya faɗa haka kuwa aka yi. Ya turo iyayen shi, an tsaida ranar biki wata 5 masu zuwa. Sanda Hamma ya ji labari, ji ya yi kamar zai yi hauka. Sai da ya kwanta a asibiti. Likita ya sanar masa cewa ya rage damuwa, domin kuwa jininsa ya hau sosai. Ba wanda ya san halin da yake ciki daga shi sai Kamal. A ɗayan ɓangaren kuwa, amarya sai kewaye dangi take na nesa da na kusa. Yanzu biki ya rage wata 2. Ta ko'ina shirye-shirye ake yi. A ɓangaren Hamma, ciwo ya ci ƙarfinsa har zuciyarsa ta fara taɓuwa. Kamal ya yi yayi da shi ya yarda a sanar da iyayen shi ya ƙi yarda. Yau yana zaune ya fara tari, sai ga jini. Kuka ya sa yana faɗin, Allah ka yafe min. Na san son yarinyar nan shine ajalina. Amma ba yanda zan yi tunda ba ta so na. Allah ka cire min sonta ya Allah. Yana kwance, Kamal ya shigo, domin a jikinsa ya ji cewa akwai abin da yake damun Kaftin. A lokacin da ya shigo, Kaftin baya gane wa ke kan shi. Da sauri ya ɗauke shi, bai zame ko ina da shi ba sai hospital. Nan likitoci suka rufu a kansa domin ceto ransa. Gaba ɗaya Kamal ya rasa inda zai sa ransa ya ji daɗi. Shi kam ya zai yi, abokin shi taurin kai ne da shi. In ya ce kaza, to ba zai canza ba. Ya san matuƙar ya gaya wa iyayensa sai sun samu matsala. Ya zan yi, ya faɗa a ransa. Likitocin sun kai awa 1 sannan suka fito. Kamal ne ya ƙarasa wajen likitocin cikin tashin hankali yake cewa, Doctor, ya jikin nasa? Likitan ya ja numfashi sannan ya ce, mun yi iya ƙoƙarinmu mun ceto rayuwar shi. Amma in bai daina sa damuwa a ransa ba, gab ake da rasa ransa. A daina barin shi shi kaɗai saboda babu buƙatar ya dinga tunani. Kamal ne ya ce, insha Allah likita, za mu yi iya bakin ƙoƙari, mu ga mun kiyaye. Likitan ya ce, ya samu barci yanzu. Zuwa anjima zai farka sai ka shiga ka gan shi. Kamal ya ce, to likita, na gode sosai. A ɗayan ɓangaren, amarya sai shirye-shirye suke yi ita da su Basma. Ta sanar da su Fatima da Hamida su ma sun zo. Gidansu na Adamawan. Kwana 2, jinta take ba ta jin daɗi kwata-kwata. Sai ta ji ranta yana ɓaci, ga yawan faɗuwa da gabanta yake yi. Tana ta dai yin addu'a. Basma ce ta shigo ta ce, Anti, ga yaya aboki ya zo. Kallonta ta yi ta ce, da gaske kike ko da wasa? Basma ce ta ce, wallahi anti da gaske, yana falon baƙi. Ta ce, bai faɗa min zai zo ba wallahi. Gani nan, ya kyauta. A gurguje ta shirya, duk da dama a shirye take, amma sai da aka ƙara gyarawa. Da sallama ta shiga ɗakin baƙin. A zaune ta tarar da shi yana danna waya. Yana ganin ta ya saki murmushi ya ce, Mai, shi ne kika bar ni ina ta jiran ki ko? Cikin shagwaɓarta ta ce, to Hubbi, ba kai ne baka faɗa min za ka zo ba? Ya ce, sorry, matar, wallahi ji na yi kawai ina son ganin matata shi ya sa na taho. Ta ce, Hubbi, kamar ka san ni ma na yi kewarka. Ya ce, da gaske? Ta ce, eh Hubbi. Ya ce, yau wata wan. Menene tsare-tsaren da za ku yi a bikin? Kin ga fa yanzu saura sati 3. Ni dai tsare-tsare na shine abokina Musaddiq ya haɗa mana dina. Ni ma kuma akwai dinar da zan yi. Sannan ga fati za a yi Indian Day ma. Amma shi sai an ɗaura aure da daddare. Sannan mamma ma ta haɗa nata fatin. Zaro ido ta yi ta ce, wai Hubbi, kana nufin duk wannan fatin da za a yi, ni ma in yi wani abu? Ai sun isa, mu dai a nan walima za mu yi, sai kuma kamu shi kenan. Wanda ka lissafa ai sun isa. Murmushi ya yi ya ce, shi kenan matar, jibi za a kawo lefe fa. Ta ce, to Hubbi.
Sun sha soyayyarsu sannan ya tafi. Ita kuma ta ci gaba da shirye-shiryenta. Mai gyaran jiki Momi ta ɗauko. Basma ta ce ita ma sai an mata. Don haka tare ake yi musu. Ta canza sosai. Dama kuma tana amfani da wasu mayuka. Gaba ɗaya ta canza sosai kamar ba ita ba. An kawo lefe na gani na faɗa, akwatuna set uku ne. Sannan ga firij, lefen dai sai dai hassada, amma sun yi kyau. A ɓangaren Hamma kuwa, tunda aka sallamo shi daga asibiti yana tare da Kamal. Sam Kamal baya barin shi da damuwa. Ya ɗan rage damuwa yanzu, jikin nashi alhamdulillah. Har sun koma aiki shi da Kamal. Duk labarin bikin ana faɗa masa. Da bikin ya rage sati ɗaya, ya tafi shi da Kamal. Kwanansa 2 da zuwa, amma ko sau ɗaya bai haɗu da ita ba. Ranar dinner cewa ya yi, shi fa ba za shi ba. Kamal ba yanda bai yi da shi ba, ya ƙi zuwa. Momi ce ta kira shi ta ce, "Son, na fahimci kana cikin damuwa. Ka dubi yanda ka rame." Murmushi ya yi ya ce, "Mom, na ɗan yi rashin lafiya ne. Shi ya sa kika ga na rame. Amma bayan haka ba abin da ke damuna." Ta san ƙarya ya yi mata, amma sai ta ƙyale shi, saboda ba ta so ta matsa mishi. Ranar fatin da Ammi ta haɗa ne ya je. Sanda ya je, ya ga Zakiya da Uncle Aboki, ji ya yi wani abu ya tokare masa ƙirji. Numfashinsa yana neman ɗaukewa. Da ƙyar ya lallaɓa ya bar gurin. Kamal sai gani ya yi baya nan. Da haka gida ya dawo, ya tarar da shi a kwance ya dafa saitin zuciyar shi. Kamal ya ce, "Wato Captain, ka zaɓi ka kashe kanka? To ka sani wallahi ka mutu a wannan halin, daidai kake da wanda ya kashe kansa. Tunda na yi na yi ka bari a sanar da iyayenku halin da kake ciki, ka ƙi. Ba zan tsaya in zuba ido ina kallo ka mutu ba." Kallon shi yayi ya ce, "Please, ka miƙo min maganina." Tashi yayi ya ɗauko mai, ya ɗago shi ya bashi. Sannan bacci ya ɗauke shi. Zuba masa ido Kamal ya yi, tausayin abokin nashi duk ya cika shi. Ya rasa ta yanda zai ɓullo wa lamarin. Ana gobe ɗaurin aure, 'yan uwa na nesa da na kusa duk sun zo. Ana ta shagali, da daddare kowa shirin tafiya dinner yake yi. Shi kuwa Hamma Al'amin yana kwance, ciwon shi yana neman tashi, domin ya sadaƙar da ya rasa Zakiyarsa. Da suka haɗu ma, cewa ta "Hamma, ina wuni?" Ko jiran ya amsa mata bata yi ba, ta yi gaba. Kamal ne ya shigo ya ce, "Abokina, ka tashi mu fita, tunda ba za mu fatin yau ba." Shiru ya ji, ya kuma magana, ya ji shiru. Ƙarasawa ya yi ya ce, "Wai kana nufin har ka yi bacci? Amma me?" Yana taɓa shi ya ga ya yi lagab, alamun ba numfashi a jikin shi. Wani ihu ya sa wanda ya karaɗe gidan. Da gudu kowa ya ƙaraso fat ɗin. Kamal ne yake jijjiga shi yana faɗin, "Abokina, inda wasa kake ka tashi. Ba za ka mutu ta sanadiyyar soyayya ba. Ka tashi." Da gudu Ammi da Momi suka rufu a kan shi suna kuka. Zakiya ce ƙarshen shigowa. Tana shigowa ta ji Ammi tana cewa, "Yarona, ya za a yi ka mutu ka bar mu? Don Allah ka tashi." Ai tana jin hakan ta yanke jiki ta faɗi a gurin sumammiya. Ƙarar faɗuwar mutum da aka ji shi ya tabbatar da zuwanta. Gaba ɗaya aka ɗauke su aka yi hospital da su. Kowa a gidan kuka yake yi, don ganin su shi kenan su Hamma sun mutu. Likitoci sun yi iya ƙoƙarinsu domin su dawo da numfashin Hamma, amma abin ya gagara. Sun dai tabbatar da yana raye. Ita kuma awarta ɗaya ta farfaɗo. Kuka take yi sosai tana faɗin, "Don Allah Hamma, kar ka mutu ka bar ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba." Da ƙyar aka lallashe ta. Uncle Aboki ma ya zo gurin, tun sanda aka sanar da shi abin da ke faruwa. Kamal ne ya sanar da su irin halin da Kaftan yake ciki tun farkon rashin lafiyar shi har yanzu. Kowa tausayin shi ya cika zuciyar shi.
Momi ce ta rarrafa gaban Uncle Aboki ta riƙe ƙafar shi tana faɗin, "Don Allah ka taimaki yarona, ka ceto rayuwar shi. Na roƙe ka, shi kaɗai muka mallaka a duniya, don Allah." Ta ƙarasa tare da fashewa da kuka. Matsanancin kuka mai ban tausayi. Numfashi Uncle Aboki ya sauke tare da faɗin, "Momi, ki yi haƙuri ki daina kuka. In dai ni ne, na bar ma Kaftin matar shi. Saboda na fahimci cewa suna ƙaunar junansu." Ya share hawayen da ya gangaro masa a idonsa, don shi Allah ya gani yana son Zakiyya. Kowa hamdala ya yi a gurin. Abu ne ya yi magana tare da faɗin, "Yarona, ba abin da za mu ce maka sai Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina roƙon alfarma akan zan yi hukunci a kanka kamar ɗan da na haifa. Zan haɗa aurenka da Basma ƙanwar Zakiyya." Uncle Aboki ya rasa mai zai ce ma wannan mutane masu karamci, kawai sai ya zube a gaban Abu ya ce, "Abu, na gode da karamcinku a gare ni. Allah ya sa hakan shi ne ya fi alkhairi." Amin, kowa ya amsa a gurin. Gurin likita Abu da Abbi suka nufa domin tattauna yadda za a yi. Nan likitan ya ce, "Alhaji, ni a ganina a fitar da shi ƙasar Amerika, ko a can Allah zai sa a dace." Abbi ne ya ce, "Yanda ka ce likita, sai a shirya fita da shi ɗin." Ya ce, "To Alhaji, insha Allah." Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau aka ɗaura auren Kaftin Al'amin Hassan da amaryarsa Zakiyya Hussaini a kan sadaki 100,000, wanda Abbi ne ya wakilce shi. Sannan aka ɗaura auren Abubakar Abdullahi Uncle Aboki da zankaɗeɗiyar amaryarsa Basma Hussaini, wadda ita sai a yau ta san da batun auren. Ta ci kuka, amma ba yanda za ta yi. Dole ta haƙura ta yi ma iyayenta biyayya. Shagalin biki kuma an bari sai Hamma ya samu lafiya. Washegarin ɗaurin auren jirginsu ya ɗaga zuwa Amerika, ita da Hamma. Kai tsaye a babban asibitin garin suka sauka. Ita take kula da shi da duk abin da yake buƙata. Kafin a yi mishi aiki, idan an dace shi kenan. Kullum suna waya da ƙanwarta Basma, tana ƙara kwantar mata da hankali. Suna waya da su Ammi ma da su Abbi, kowa fatan samun nasara yake musu. Yau ce ranar da ta kama za a yi ma Hamma aiki. Duk familin nan sun hallara a Amerika, kowa fatan samun nasara yake yi. Ranar azumi Zakiya ta tashi da shi, sai addu'a ta sun sa a Najeriya ana ta yi masa sauka da addu'o'i a masallatai, sai dai fatan samun nasara. To cikin ikon Allah an yi mai aiki cikin nasara. Likitoci sun tabbatar da cewa yana tashi zai tashi cikin ƙoshin lafiya, amma zai samu sati ɗaya kafin ya farfaɗo. Nan aka ci gaba da bashi kulawa ta musamman. Tana zaune a gefensa, hawaye take ta sharewa. A ranta tana tunanin lallai duniya ba a bakin komai take ba. Kalli Hamma a kwance kamar matacce. Allah ina roƙonka ka ba wa Hamma lafiya. Hannunsa ne ta ga yana motsi, da sauri ta ƙarasa gurin shi. Lokacin su Abi duk ba sa nan, suna hotel ɗin da suka sauka. A hankali yake buɗe ido, duk da sun masa nauyi. Haske ne ya yi masa yawa, don haka ya ƙara maida su ya rufe. Da gudu ta fita ta kira likita, a tare suka shigo. A hankali ya kuma buɗe idon nasa a kanta ya sauke su. Ta rame ta yi duhu kamar ba ita ba. Abin da ya faru ya fara dawo mai a ka. Ana gobe ɗaurin aurenta ya same ta yake ce mata ta taimake shi ta ce ba ta son auren nan, wallahi in ba ita ba zai iya rayuwa ba. Dan ta buɗi baki ta ce, "Ni wallahi Hamma in faɗa maka, kwata-kwata babu son ka a raina. Soyayyar da nake maka ta yaya da ƙanwa ne. Don haka kaga babu batun soyayya." Ya ce, "Shi kenan, na gode."
Ƙwaƙwalwarsa ce take zayyana masa hakan, don haka ya juyar da kansa daga barin kallonta, don zuwa yanzu ya san ta zama mallakin wani. Shin me ma take yi a gurinsa? Wani haushinta ya ji yana ji, ko ganinta ba ya son yi. Da sauri ta ƙaraso gurin nasa ta ce, Hamma, ka tashi? Alhamdulillah, Allah na gode maka. Kallonta ya yi, sannan ya saukar da idonsa ƙasa. A hankali cikin sanyin murya ta ce, Don Allah Hamma, kai min magana ka ji? Cikin muryarsa da ba ta fita ya ce, Me kike yi a nan gurin? Ina mijinki? Ba wani ba ne mijinta face kai. Ammi ce take faɗa a lokacin da suke shigowa. Haƙiƙa ba don Ammi ce ya ji tana faɗa ba, ba zai taɓa yarda ba. Hakan yana nufin Zakiya matar shi shi aka aurawa? Garin yaya hakan ya faru? Yunƙurin tashi yake yi, Kamal ya ƙarasa ya To mijin Zakiya, ƙarshe dai ka yi likimo an aura maka ita, sai ka warke ai. Dariya kowa ya sa a ɗakin, nan aka fara yi masa ya jiki yana amsawa, da sauƙi. To satinsa ɗaya ya warware sosai, sai dai abin da ba a rasa ba. A ɓangaren Zakiya kuwa ta fahimci Hamma share ta kawai yake yi. In yana hira yana dariya, da ya ganta sai ya haɗa rai. Abin yana damunta sosai, amma sai ta bayar da ko fushi yake da ita. Yau ce ranar da aka sallame su, don haka gaba ɗaya jirginsu ya ɗaga zuwa Najeriya. Kwanansu 2 da dawowa. Abu ya tara su, har da Uncle Aboki da Kamal, don yanzu Kamal ya zama ɗaya daga cikin wannan familin. Suna ganin ba za su iya ɓoye masa duk wani abu da ya shafe su ba. Bayan an buɗe taro da addu'a, sannan Abu ya fara jawabai kamar haka. To abin da ya tara mu a nan shi ne, magana ce akan batun aurenku da yadda abubuwa suka faru. Da farko dai wannan yaro Abubakar, babu abin da za mu ce maka sai Allah ya saka maka da alkhairi, ya kuma haɗa kanku kai da matarka, domin ka yi abin da ba kowa ne zai iya ba. Ka yi ceton rai, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin, kowa ya amsa a gurin. Sannan Abu ya ci gaba. To bisa yanda abubuwa suka faru, mun tsaida satin sama kowa zai tare da matarsa. Ke kuma Basma, yanda muka san ki mai biyayya, kar ki ga haɗa aurenki ki ce za ki wulaƙanta mijinki, ki masa biyayya. Ta ce insha Allah Abu, zan kasance mai biyayya a gare ku. Ya ce to Allah ya muku albarka, ya ba ku zuri'a ɗayyiba. Aka amsa da amin. Bayan an watse, kowa ya kama gabansa. Hamma ya samu Uncle Aboki ya yi masa godiya bisa karamcinsa a gare shi. Sannan ya yi mishi fatan alkhairi a auren shi, sannan ya tafi. To tun daga wannan ranar, Zakiya ba ta ƙara ganin Hamma ba, sai da ta tambayi Basma take shaida mata. Ai ya koma Kano, sai ana saura kwana 2 tariyarsu zai dawo. Hawaye ta share sannan ta ce, Sis, ba kya ganin yanzu Hamma ya daina sona? Dafa ta Basma ta yi sannan ta ce, Haba anti, ai ke za ki ba da labarin son da Hamma yake miki. Kawai dai ina ga ko fushi yake ta abin da kika yi masa a baya. Amma wallahi Hamma ba zai iya daina son ki ba. Sai a lokacin ta ji zuciyarta ta samu sauƙi. Za ta ɓullo masa. To yau tun safe ake hada-hada a gidan, saboda yau ne ranar da za a yi walima. Amare su tare a gidajensu. Su Hamida da Fatima duk sun zo. Haka ita ma Basma ta gayyato ƙawayenta, domin yanzu sun sasanta kansu ita da mijinta. Kowa a gidan murna yake. Basma ce ta kira Zakiya take cewa, Anti Zakiya, Hamma fa ya zo tun jiya, kun haɗu? Murmushi ta yi wanda ya fi kama da yaƙe ta ce, A'a, na san dai ya zo, amma ba mu haɗu ba. Ki rabu da shi, fushi yake yi, kuma zai sauko ne. Murmushi Basma ta yi sannan ta ce, Haka ne kam anti. Uncle Aboki ya ce yana gaishe ki. Mantawa nai, ban faɗa miki ba. Duka ta kai mata ta ce, Wato Uncle Aboki ko? Ba mijina ko hubbina ba.